Barka da shigowa sashin gidan tibin zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma shahararren mai wasan barkwancin nan wato Malam Hudu, wanda aka fi sani da Mazaji, wanda ke garin Kaduna, zai taka leda da wani shahararren wasa wanda za a gabatar da shi a ƙasar Kamaru. Yayin da za a gwada wasan barkwancin tsakanin Emanuela da kuma Malam Hudu, wanda shi ne ɗaya daga cikin waɗanda tasharsa ta yi ƙarfi a Afirka, duba da yadda 'yan watanni 3 ta haɗa subscriber 150,000, yayin da ita kuma Emanuela ta haɗa subscriber miliyan 1 a cikin wata 3. Za su kara ne domin haɗa wasan barkwanci wanda za su nishaɗantar da mutane a bikin kakar zagayowar shekara. Duba da irin yadda Malam Hudu ya ƙware wajen ba da dariya da nishaɗi a nan arewa, ita kuma Emanuela ta ƙware wajen ba da nishaɗi a kudu. Hakan ne ya sanya domin haɗa wannan gasa tsakanin 'yan arewa da kuma 'yan kudu waɗanda za su iya cin kimanin kuɗi naira miliyan 150. Duba da yadda Emanuela yanzu haka tana dab da fara tirenin ɗinta domin ganin labaran da za ta shirya ta fara ba mutane nishaɗi a wannan fili. Duba da yadda yanzu Malam Hudu shi ma ya shirya tsab domin fara ba da nasa nishaɗin a ɓangaren 'yan arewa. Malam Hudu ya roƙi masoyansa da su taya shi addu'a domin cin wannan gasa, wannan karo na farko da ya fara taka leda a manyan wasanni kenan. Sannan kuwa Malam Hudu zai garzaya ƙasar Kamaru domin fara wannan wasa inda za a yi kimanin sati guda ana yi. Haka zalika Emanuela ta dawo daga Faransa domin halartar wannan wasa a yanzu. To domin samun sababbin rahotonmu ko kuma ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu, sai ku kasance da mu a shafinmu na YouTube mai suna Hausa TV.